Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga wani sabon airdrop da ake claiming ɗinsa a Binance, wanda za ku ga saura kwana ɗaya su gama ba da airdrop ɗin nan. Gashi nan sunansa Pendle Token, wanda a cikin Binance ake claiming ɗinsa. So kun san yanzu ba a wasa da dama, so kowace dama ta zo yanzu amfani ake yi da ita sabida yanayin abubuwan. Kana raina abu sai kuma kaga ya zo ya bada mamaki. So kamar yadda kuke gani, idan mutum ya shiga cikin link ɗin zai kawo shi wannan fuska direct. So in ya yo ƙasa zai ga abubuwa da ya shafi wato airdrop ɗin, wato token ɗin, wanda za ku ga ga sunan white paper ɗinsu da gashi nan token details, gashi nan smart chain ne, bi wannan BEP20 ne, wato a kan network ɗin Binance yake. Ga dai sunan abubuwa da yawa, ga copy address link nan, wanda in kana so ka copy address ɗinsu, wato na token ɗin. Sannan ga wajen airdrop ɗin inda ake claiming ɗinsa, za ka kwafo wato BEP20 ɗinka, address ɗinka a Binance, sai ka zo ka sa. Gashi nan dai duk abubuwa ne har zuwa ƙasa, mutum zai iya shiga ya gani. So nan gurin shine wajen da ake claiming ɗin, ko kuma ka koma ta can sama ka taɓa wajen da aka rubuta airdrop. So kun ga wajen airdrop ɗin nan kana taɓawa, so ko ka shiga pre-sale ko ka shiga airdrop. So in ka shiga airdrop ɗin sai ka zo ka koma cikin Binance ka je ka kwafo address ɗinka. Gashi nan na shigo nan, zan sa wato wajen deposit ɗin nan. So in ka shigo wajen deposit sai ka je ka kwafo BNB ɗinka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan na farkon shine smart chain. Sai ka zo ka kwafi wallet address ɗinka. Da ka zo ka kwafi wallet address ɗinka ka koma can, sai ka zo ka pasting ɗinsa a nan gurin kawai, sai ka taɓa claim. So kana sawa ka taɓa claiming, gashi nan za ku ga suna ba da guda 100. Za ku ga balance ɗina gashi nan har sun bani guda 100. Sannan kuma ga referral link ɗina da zan ci gaba da inviting na mutane, wanda shi ma akwai referral da suke bayarwa, wato za ka karɓi referral bonus. So ba gashi nan ba wani wahala ne da shi ba. In ka kwafi referral link ɗin naka sai ka je ka inviting mutane kamar yadda aka saba. Mun gode.